A yau za mu koyi wasu kalmomin Turanci da yadda ake amfani da su a gina sentence. Ta ɗaya, abandon. Abandon. Abandon tana nufin ka bar wani abu. Shine abandon. Ka bar wani abu, barin wani abu. He decided to abandon his plan. Ya yanke shawarar barin shirinsa. He decided to abandon his plan. Ya yanke shawarar barin shirinsa. Kalma ta biyu, ability, iko. Iko shine ability. She has the ability to solve problems. Tana da ikon warware matsaloli. She has the ability to solve problems. Tana da ikon warware matsaloli. Kalma ta uku, absence. Absence. Absence tana nufin rashin halarta. Rashin halartar wani guri shi ne absence. Ga misali, his absence was noticed. An lura da rashin halartarsa. His absence was noticed. An lura da rashin halartarsa. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan screen ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta. Iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana, ban da kira.